Ka ɗauki misali, a ce mutum ya mutu, ku binne shi a cikin masallaci. Idan ka ga wannan biɗa mai ɗoyin gaske, sannan za ka yi surutu masoyin Annabi ne. La, ƙarya ne. Da ka kasance mai gaskiya ne, la ahbabtahu. Innal habiba liman yuhibbu muti'u, law kana hubbuka sadiqan la a'taytahu. Da soyayyanka da gaske ne, da ka bi shi. Amma sai a fake da so ɗin a shigo da bakin abubuwa. To jama'a, na karatu an kuma gane. Allah ƙara mana fahimta. A shari'ar Musulunci, in aka binne ainihin wato mutum a cikin masallaci, kabarin tonin shi ake a kai shi cikin jama'a. Idan kuma kabarin ne tadda ainihin masallaci, idan kuma masallaci tadda kabarin, masallacin rusa shi ake. Ku je ku karanta littafin Tahzirul Asajid min Ittikhadil Qubur Masajid na Al-Allamatul Albani. Ka shaidin mutane mai da ainihin kaburbura ko kuma masallaci kaburbura.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar da yadda kuka saurari wannan gafarta malam, wato ustazu, akan mas'alar binne mamaci a cikin masallaci, inda ya kira hakan da suna babbar biɗa, kuma biɗa ma ƙazama. Ustazu ya ƙara da cewa ana fakewa da ƙaunar manzon Allah, wanda kuma hakan ƙarya ne, saboda dogaro da baitin innal habibu liman yuhibbu mudi'u. Haƙiƙanin masoyi yana biyayya ne ga abin da yake so. Zan bi wannan maganar daki-daki, zan kuma warware ta insha Allahu yadda kowa zai fahimci asalinta da kuma tushenta. Suna da yaƙini akan cewa Allah ba cewa yayi a so annabi ba, kawai biyayya aka ce kai masa. Ɗazuma mun ji wani har kuɗi ya sa ₦500,000 a nuna masa daga Alƙur'ani a ina ne aka ce a so manzon Allah. Shi yasa soyayyar annabi ba ta da wani kima a idonsu, ko da yake ba akan wannan ne zan yi nawa bahasin ba. Tushen wannan matsaya ta ustazu ta samo asali ne daga yadda suke kallon ziyarar kabarin makanta. A aƙidar Wahabiyanci, mafiya rinjayen malamansu sun yi fatawar ziyarar mamaci ko kuma zuwa makabarta ma baki ɗaya biɗa ne. Wannan biɗa tana bayuwa zuwa ga shirka. Wahabiyawan sun tsananta matuƙar tsanantawa a kanta, da yawansu sun fasalta ta a matsayin biɗa, yayin da wasu kaɗan daga cikinsu aka samu sun fassara ta a matsayin shirka, ko kuma hanyar da za ta sadar da kai zuwa ga shirka. Wannan fa ana magana akan ziyarar makabarta, ziyarar waɗanda suka koma ga Allah, ka je ka yi musu addu'a, da yawansu akan wannan suke. Duka wannan ya samo asali ne daga wannan tauhidi da ake ƙoƙarin karewa. Allahu akbar. Muhammad Abdul Wahab a cikin littafinsa Kitabut Tauhidi a shafi na 133 ya bayyana haramci tare da kallon ziyarar makabarta a matsayin babbar bid'a. Hakanan ya zo a cikin littafin nan Ad-Durar Saniya, littafin Abdurrahman An-Najdi, a juzu'i na 1 shafi na 234, An-Najdi ya kalli ziyarar makabarta a matsayin biɗa. Sannan Muhammad Nasiruddin Albani a wannan littafi nasa Al-Muntaka min Fatawa Sheikh Albani, idan an duba shafi na 78, ya fayyace matsayin musulunci da matsayinsa akan ziyarar mamata, inda ya kalle su a matsayin biɗa wacce take bayuwa zuwa ga shirka. Wannan fatawa ita ce abin da ya sa Wahabiyawa a lokacin da suke yaƙin kafa wannan wahabiyancin a ƙasar Saudi Arabia a shekarun 1925, bayan sun samu nasarar kutsawa garin Madina, da dai wannan fatawa da kuma wannan tauhidi aka yi amfani aka rusa kaburbura na manya-manyan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ‘'ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar irin su Imam Hassan, Aliyu Zainul Abidina da ragowar iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. An farfasa hasumiyoyin da aka yi domin kewaye waɗannan kaburbura masu alfarma. An farfasa duk wani gini da yake alamta wannan kabarin na wane ne, shi ma duka wannan sun ce biɗa ne. Kamar dai yadda idan Allah ya sa aka tuntuɓi waɗanda suka je ziyara makabartar nan ta Baki'a, ba za su iya ce maka ga kabarin wane ko wane ba, ba za su iya bambance maka kaburburan da suke wannan guri ba, tare da sahabban Annabi ne jingim a kwance a kwance a wannan guri. Idan mutum yana son ya ga ko ya karanta haƙiƙanin me ya faru, yadda aka tarwatsa wannan makabarta da ta'annatin da aka yi a makwantan iyalan Annabi da ragowar sahabban manzon Allah da sunan wannan tauhidi, ya karanta wannan littafi mai suna The Wahhabi Missions and Saudi Arabia, littafin David Dean Cummins, ya duba shafi na 135, shi ma anan zai ga abubuwa da yawan gaske.
Za a iya duba littafin The Wahhabism, A Critical Essay by Hamid Algar, feji na 45, ko kuma littafin nan mashuhuri The History of Wahhabism, littafin Abdulaziz Abdullatif. A duba juzu'i na 1, shafi na 210, za a ga yadda Wahabiyawa suka tafka rashin imani a birnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da dai sunan wannan tauhidi. To bari mu yi warwara. Tushen haramcin ya samo asali ne daga maganar haramcin ziyarar makabarta. Haƙiƙa ya tabbata a farkon kafuwar addinin Musulunci, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hani ga musulmai waɗanda suka karɓi imani a lokacin ana rainon imaninsu. Haƙiƙa Annabi ya hana sahabbansa ziyarar makabarta baki ɗaya. Idan kun lura, duk surorin da suka sauka a Makka tauhidi kawai suke nunawa da kuma sanin Allah. Surorin Madina su ne suka zo da hukunce-hukunce a lokacin imani ya tabbata a zukatan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ita ma wannan mas'ala ta ziyarar makabarta da manzon Allah ya kasance yana hana mutane, amma daga baya ya yi izini. Akwai mashahurin hadisi ingantacce kuma wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Kuntu nahaitukum an ziyaratil maqabir, fal'ana zuruha fa innaha tudhakkirukum al-mauta wa tudhakkirukum al-akhirah." Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, da na kasance ina umartar ku, ma'ana ina hana ku ku ziyarci kabari ko kuma ziyartar makabarta. Amma a garin Madina, Annabi ya ce, amma al'ana, amma yanzu zuruha, ku ziyarce ta, ma'ana ku ziyarci makabarta, ku yi mamata addu'a. Har ma ya faɗi amfanin duka guda biyu, cewa fa innaha tadhkirukumul mautu, tana tuna muku mutuwa, wa tudhakkirukumul akhirah, tana kuma tuna muku lahira. Wani zai tambaya ya ce, ko dai hadisin ba ingantacce ba ne ba? Wannan hadisi da na karanta ya zo cikin Sahihu Muslim, juz'i na 2, a duba shafi na 671, ko kuma a duba hadisi na 977. Tirmizi ya fitar da shi a Sunan nasa a juz'i na 3, shafi na 371, ko kuma a duba hadisi mai lamba 1054. Sunan Ibn Majah shi ma ya kawo shi a juz'i na 1, shafi na 501, ko kuma a duba hadisi mai lamba 1571. Imamu Ahmad ya kawo shi a cikin Musnad na Imamu Ahmad, hadisi mai lamba 14945. A duba Al-Mishkatul Masabih, juz'i na 1, shafi na 354, ko kuma hadisi mai lamba 1766. Zuwa yanzu na tabbatar ɗan uwa mai bincike ya gamsu da ingancin wannan hadisi, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da ya hana al'umma zuwa makabarta domin su yi ziyara, amma ya ce yanzu a ziyarce ta domin tana tuna mutuwa, tana kuma tuna lahira. Kun ga inda ya addinin manzon Allah za ya amfani da shi, ba san rai ba, babu dalilin samar da waccan fatawa ta kallon ziyarar kabari a matsayin bid'a. Kun ga dai wannan sunna ce ta ɓangaren faɗi, ma'ana ƙaulan, abin da Annabi ya yi umarni da a yi. Tambaya, shin Annabi ya taɓa zuwa da kansa, ma'ana an samu aikin Annabi akan maganar ya je makabarta don ya yi wa al'ummarsa addu'a? A duba hadisin Sayyida Aisha, ta rawaici cewa a wani dare nata Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ziyarci Baƙi, wato makabartar sahabbai. Ya tafi can yana ta musu addu'a, iya nema musu gafarar Allah. Ustazu, wannan hadisi iya nan cikin Sahihu Muslim. Gashi nan nan kusa ma cikin Riyadus Salihin na Imam Nawawi. A duba hadisi mai lamba 581, ko kuma a duba Sahihu Muslim hadisi mai lamba 2126, za a ga wannan hadisi inda Annabi ya tafi Baƙi Ilgarkadi, As-Sayyida Aisha tana biye da shi a baya. A duba cikin Al'adabul Mufrad hadisi na 699 a babi na 8, za a samu wannan hadisi. To ‘yan uwa, zuwa yanzu na san kun fara fahimtar inda asalin abin ya ɗauko, ba za ku ƙara gane idan aka dosa ba sai na je ƙarshen karatun. Muhammad Nasiruddin Albani da shi da ragowar ‘yan uwansa shehannan malamai da suke kan wannan mazhabi na Wahabiyya masu rajin kare tauhidi, wannan tauhidi ƙira landa, sun roƙi gwamnatin Saudi Arabia da ta yi musu izini, ta ba su iko da dama domin su tone kabarin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, su fitar da shi daga inda yake, su mayar da shi Baƙi'a. Saboda fatawar da Albanin ya bayar a cikin wannan littafi nasa, As-Sajid Man Ittakhadha al-Qubur Masajid, a shafi na 78, ya bayyana cewa idan masallaci ya zo ya samu kabari, to a rushe masallacin, idan kuma kabarin ne ya samu masallacin, to a rushe kabarin.
A matsar da shi daga inda masallacin yake, duka dai domin kare tauhidi. Wannan fa shine karatun da Malam Ustaz yake cewa a je a duba, an yi karatu. Karatun shine an yi burin a tone manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a fidda shi daga inda yake saboda an samu sabon tauhidi, a dawo da shi Baqi'a. Su ɓadda kabarin kamar yadda suka ɓadda komai nasa. ‘Yan uwa masu bincike, masu son su tabbatar da wannan abu da nake faɗa gaskiya ne, to ga hanyoyin da za ku tabbatar. Akwai littafi da aka rubuta mai suna The Life and the Time of Muhammad Nasiruddin Albani, wanda Muhammad Abu Khuzbe ya rubuta. A duba wannan littafi, juzi'i na biyu, wato volume 2, peji ko shafi na 345, za a ga wannan bayani. Albani ya himmatu ya tone manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai littafi na biyu da za a duba mai suna Albani, A Scholar in the Modern Age, littafin da Muhammad Ibrahim Shakra ya rubuta. A duba littafin, a duba shafi na 210, daidai wannan gu za a ga wannan bayani da nake faɗa. Sai littafi na ƙarshe, a duba The Wahhabi Mission and the Saudi Arabia, littafin David Dean Cummings, a duba shafi na 135. Zuwa yanzu na san al'umma sun gane inda aka dosa. Irin yadda suka yi ta ƙoƙari sai sun tona annabi daga lokaci zuwa lokaci, sun dai samu nasarar ɓatar da kaburburan 'ya'yan annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin Baqi'a. Mai sauraro zai ɗauka abin ya tsaya a nan. Wahabiyawan sun nufi Iraki, inda kabarin ƙanin annabin da yake, wato Imam Ali, da ke birnin Najaf. Sun tafi da nufin su rushe shi. Sun nufi birnin Najaf, inda suka tsarga har cikin haramin Imam Ali, suka kwashe dukiyar mutanen Najaf, suka fara fasa wani ɓangare na haramin. An yi ta ɗauki babu daɗi a cikin wannan dare, an kashe da yawa daga cikin 'yan Shi'a domin ba wa kabarin Imam Ali kariya. Wahabiyawan sun miƙa sun tafi Karbala, kabarin Imamu Husaini, domin ƙoƙarin aiwatar da abin da suke so su aiwatar a nan ma. Haƙiƙa jini ya zuba, an kwarayar da jini, amma dai Wahabiyawan ba su yi nasarar taɓa asalin kabarin Imamu Husaini ba. Duka wa'annan jini da ake ta kwaranyawa fa, 'yan uwa, ana yin su ne fa wai domin kare ta wannan tauhidi. Me son saurarar me ya faru, cikakkun labarin me ya faru, a taurari ko kuma a binciki Gaskiya Mai Ɗaci kashi na 16 da kuma kashi na 17. Za ku ji cikakkun bayanai na irin ɓarnar da Wahabiyawa suka yi a lokacin da suka sami iko. A duba manhajar Telegram, a yi searching group na Albashir Update, za a ga program ɗinmu da yawa. Ko kuma a yi downloading Audiomack, wani application ne a Play Store. Idan an yi rajista, sai a yi searching Dr. Abba Albashir ko kuma Gaskiya Mai Ɗaci. Za a ga duk program ɗinmu gaba ɗaya na nan. Sai a saurara, wanda ake buƙatar a downloading sai a yi downloading. Tambaya a nan shine, me isa suke bibiyar 'ya'yan annabi haka? Ko a Siriya sun samu dama a yaƙin da aka yi na Siriya, suna samun iko akan sahabin nan na Sayyidina Rasulullahi, wato Hujr bin Addi, kuma almajirin Imam Ali. Wannan fushi na tsohuwar gabar shekara dubunnai da ta gabata yana nan a zukatansu, sai da suka tono wannan sahabi. Har yanzu ba a san inda suka kai wannan gawar tashi ba. Kuma su ne suke cewa suna kare sahabbai, amma kuma babu wanda a tarihi ya tono sahabin annabi sai su. Dan Allah jama'a, ku yi addinin manzon Allah, ku kauce wa siyasar da take cikin wannan addinin, ku farka, ku kiyayi guba da suke shaƙa muku ita imani. Da abin da na faɗa ɗin nan, ɗan uwa, ka bibiye shi. Allah bai turo maka ustazu a matsayin annabinka ba, haka nan ba a turo maka ni in zama annabinka ba, amma hankalinka shine abu farko da ya kamata ka mayar da hankalinka akai. Ka yi balancing, ka je ka karanta wancan ɓangaren, ka karanta wannan ɓangaren. Na tabbatar a lokacin zaka gane me nake nufi. Idan Allah ya nufin ka da gane gaskiya, dan uwa, maganar wuta ce fa da aljanna. Kada ka yi wasa, ko da ko a wayarka ne, ka yi ƙoƙari kai googling ka tabbatar da wayannan abubuwan da ake faɗa. Wallahi makiya Muhammadin Rasulullahi ne, wallahi makiya manzon Allah ne, amma sun sa wata riga da wahala ka gane su in ba wannan hanyar ka biyo ba yanzu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.